Ce assalamu alaikum malam, barka da ƙoƙari, Allah ya ba mu ya kawo, kuma Allah ya ji kan malam babba. Malam, Allah, rabon gado ne ya rikita ni. Na ga wani ya mutu ya bar uwa da shaƙiƙai da li'abbai da lu'ummai, amma kotu ta raba gadon da lu'ummai amma ba ta ba wa li'abbai ba. Don Allah a yi mana ƙarin bayani. Abinda kotu ta yi yayi daidai. Kafin na baka amsa, shi babban abin da ya kamata ka sani a ilimin gado, wane ne yake hana wani gado? A cikin wannan matsalar da ka faɗa ko bari in gaya maka. Li'abbai, wanda ya hana li'abbai gado shine shaƙiƙi. Idan akwai shaƙiƙi namiji yana hana li'abbai gado. An fahimta? Shi kuma li'ummi ba wanda yake hana shi gado sai uba, sewa uba, sai uban uba, kaka kenan, sai ɗa ko jika namiji ko mace. Har mace tana iya mai hana ba. Yanzu kamar wani tambayar da kai, an hana li'abbai, da a ce wanda ya mutu ko da ya mutu ya bar yarsa mace guda ɗaya, ya bar wa, ya bar kuma li'abbai, ya bar li'ummai. An fahimta? To li'ummi bai gado ba, amma li'abbai za su yi gado, domin shi li'abbi babu wanda ya hana shi, shi ko li'ummi akwai wanda ya hana shi. To shi gado waye hana, waye zai hana? To shi a nan li'ummi matsalar babu mai hana shi hana. Shi ko li'abbi kuwa waye hana shi? Shaƙiƙi, shaƙiƙi ne. Saboda a nan uwa tana da 1 bisa 6 tunda akwai yan uwa. Li'ummi yana da 1 bisa 6 in shi kadai ne. In ko suna da yawa suna da 1 bisa 3. Shi kuma shaƙiƙai kuma sai su karɓi ragowa. Asibiti, asibiti. Me yasa shi li'abbi a nan, li'abbi a nan ba shi da rabo? Me yasa ba shi da rabo? Domin shi li'abbi a nan asibci yake ci. Shi kuma in masu asibci biyu suka haɗu sai dai ya kori ɗaya. Shaƙiƙai asubai ne, li'abbi asibi ne. To asubai sun haɗu, wa zai kori wani? Sai su kore su. Da kuma uba yana nan, shi ma asibi ne, duk sai kore su. Har shaƙiƙi ma sai kore shi. Da ɗa yana nan, asibi ne, duk sai kore shi. Shi yasa idan uba asibi ne ya haɗu da ɗa asibi, to a nan uba sai dawo mai gado da farali. Amma da shaƙiƙi da li'abbi ba sa yin gado da farali, ba sa gado da farali, ba su da farali. Amma shi ko li'ummi yana da farali. Me faralinsa? Wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus wa in kanu akthara min dhalika fa hum shuraka'u fi thuluth. Amma shi ko shaqiqi li abi abun nan asubai ne. Yastaftuna qul Allahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu walad wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka. Ita tana da gado. Wa huwa, shi mai dan uwa kenan, shaqiqi ko li abi, wa huwa yarisuha in lam yakul laha walad. Yarisuha, duk zai gaje ta. Me zai gada? A duk zai gada. Yarisuha, zai gaje ta kawai. Asibi ne. To saboda wannan abin da aka yi a kotu daidai aka yi, daidai aka yi. Kamar da na faɗa maka, za a raba dukiya kaso shida, uwa tana da ɗaya, a li'ummi yana da ɗaya, in shi kaɗai ne, in kuma su biyu suna da 1 bisa 3, ragowa a bawa shaƙiƙai. Li'abbi ba zai gado ba, domin li'abbi asibi ne, to kuma wani asibin wanda bi shi ƙarfi yana nan. An fahimta? Shi mamakin da yake yi, yaya za a yi uban uba ɗaya, uwa ɗaya, ifi uba ɗaya? Eh, a irin nan yana yi. A wani jikon kuma idan aka zo kuma sai ga li'abbi ya samu, li'ummi bai samu.